Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan channel namu na Salinga Pi Network. A yau ina tare da wani bako da ya taso daga ainihin Maiduguri zai wuce Abuja, sai ya ratsa a Kaduna, kuma member ɗinmu ne na Salinga Pi Community Development Foundation, wato Bukar Muhammad. Malam Bukar, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka shigo lafiya?
Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Babu shakka ina cike da farin ciki saboda wata ɗaya da suka wuce, ko kuma in ce wata ɗaya da ya wuce, ka zo Kaduna amma Allah bai sa mun haɗu ba.
Haka.
Har ka zo office sai dai ka haɗu da ɗaya daga cikin members ɗinmu ne.
Tabbas.
Wannan karan sai gashi ka yi min diran ninja. Ka san ninja ne?
Na yi maka diren mikiya kenan.
Yawwa, thank you very much.
Ko kuma na yi ma kwanton bauna ba.
Wannan haka ne, sai dai kawai na ji gashi ka office.
Haka ne.
Ya kira ni ya ce mun ai gashi ina office ne, ce eh, sai ya ce to gashi na ya hauro, to ni kuma ina wajen office ɗin. To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin a wannan ziyara da kai, gashi ka ɗauko tafiya mai nisa daga Maiduguri. Kai yada zango a Kaduna sannan kuma ka wuce Abuja. Babu shakka wannan ba ƙaramin abu ne zai sa ka tsaya ba. Tsakani da Allah, kuma muna godiya. Tambayan da zan maka, kana mining Pi?
Tabbas.
Kana mining Sidra. Yaya kake ganin waɗannan mining?
Ai, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Sunana Muhammad Bukar daga Abuja. Ai misali Salinga TV Pi Community. Farko abin da muka fara kenan ko? Shine na biyunsa Sidra. To, wayannan abubuwa guda biyu, manhajan nan ba abin da ya kai shi muhimmanci a zamanin yanzu. Misali Web3 da ake cewa nan, mutane su gane. Komin kankantan karatu, in dai ka kai level na secondary, to mutum ya bar maganan karatun nan. Yanzu duniyan da kansa technology sansa ne. Kimiyya da fasaha. Duniya in ba ka da shi, maganan ci gaba bai ma taso ba.
Wato an bar mutum a baya.
An bar mu a baya tuntuni, mu Najeriya kam an bar mu a baya tuntuni. Kimiyya da fasaha nan, in dai mutum muddin in bai tsaya bai kula da wayannan fannonin ba, to wallahi lokaci kadan nan da shekara 2 zuwa 3, mu muna baya can can ma za a ga mu. Wallahi. Abin da ya sa nake gaya muku haka, mutanen mu su farka, matasan mu. Saboda in dai ka ga under 18, masu shekara 18 zuwa 20 nan duka, in dai muna so ci gabanmu na arewa, wallahi su tsunduma cikin kimiyya da fasahan nan. In dai muddin kana da sakandare nan, in dai kana duba wayannan bakin abubuwan, to wallahi kimiyya da fasahan nan ba abin da ya kai shi.
Wato za ka je ka ƙara karatun bokon ka, ka zo ba aikin yi, ba sana'ar yi, amma in ka rungumi wannan web
Kimiyya da fasaha na Web3 nan, ka gama
akwai cin abinci a ciki.
Maganan cin abinci ma maganan ba ma kadan ba ne. Cin abincin ma na fitan hankali ne. Ba wai irin cin abincin da ka sani yau akwai gobe babu ba, haka ba ne. In dai za ka bi kimiyya da fasaha, to lokaci kadan kai karan kanka ba za ka yi tsammani ba.
Bari mu dawo cikin gida.
Haka.
Ka daɗe a cikin community ɗin.
Tabbas.
Tun farko. Yaya kake ganin canje-canjen da muke yi? Da muna kaza, muka zo muka yi kaza. Yanzu haka mun koma wani sabon gida kuma muka ce mishi menene, new era.
New era.
Kuma muna kawo wa'insu abubuwa wanda zamani yake tafiya da shi.
Tabbas.
Yaya kake hangen gidan nan gaba?
To ai gidanmu din yanzu, misali Salinga TV Pi Community da kuke ganin nan, yanzu ne ya ɗauka hanyar ci gaban mu.
Da wasan yara muke.
Da muna wasa ne. Ba mu fara ma ba da abin nan.
Yanzu wani kasan ba maganan Web3 yake yi ba, su suna shirye-shiryen maganan Web4 ne ma. Wani sun riga sun shiga ma Web4 ne, amma mu mun tsaya a Web3 din ma, mun tsaya muna wasa. To mu Salinga TB Pi community yanzu ne muka tsunduma cikin Web3 din.
Amma ya to na jin ka.
Yanzu ne. Da misali lokacin da muke magana muna cewa mu muna Web3, ba ma Web3, muna matsayin Web2 ne. Yanzu ne muka fara shiga gadan-gadan Web3.
Yanzu in ka lura, duk abin da za mu yi, za mu ce a yi kaza, sai ka cika form kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Kuma har yanzu wa'insu daga cikin mutanenmu, kamar yadda ka ce an bar mu a baya. Mu muna ƙoƙari mu gaya musu cewa ga abin da za ku yi dan shi nan gaba shi in ka tafi wani gurin abin ba da a ce ka yi kenan.
Eh, to shine.
Ka gani, amma wayansu su ga kamar muna matsa musu, muna damun su. Me za ka ce akan wannan?
To bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Kaga misali, example guda ɗaya zan baka. Ai Iran yana takunkumi kusan shekara 40. To Iran misali shekara 40 suna cikin takunkumi, to shekara 20 nan complete suna duniya bayanai abubuwan da za su shirya shine suke yi. Iya shekara 20 na biyun a cikin ne suka fara kirkira. Iran da yanzu a duniya akwai makamin da kwata-kwata a duniya nan wani country ba shi da shi. Kuma yanzu Iran nan da suka raina nan, ina gaya maka shekara ɗaya mai zuwa, banda wannan 2027, ina gaya maka Iran a duniya shine first.
Baka da labari sun harba su ma taurarin su. Elon ya harba kusan 10,000, amma su dubu ɗari nawa ake cewa sun kuma na ji daɗin wata kalma da kai amfani da ita a farkon maganar ka, ce suna takunkumi. In aka ce takunkumi fa, an yi maka iyaka ne fa. Iya ba akwai guraren da ba za ka shiga ba. To kaga wannan dan an takunkuma ka ba zai hana ka ka ƙara wayansu abubuwa da al'umman ƙasanka.
To shine ina gaya ma mutane, ko ya kuke in kana ko a cikin gidanka ma, shi yasa nake gaya maka duk abin da za ka yi, farko first ka sa sirri a ciki. In ba ka da sirri, In ba ka da sirrin wannan abin, to kai ta gaba ka rufe bayanka a buɗe yake.
ka ba da shawara. Bari mu ɗauko hirar cikin gida tunda kana tare da mu. Ai cewa muka yi za mu yi kaza. Ba mu ɓoye ba. Muka fito muka ce za mu yi kaza. An yi attacking ɗinmu ko ba a yi ba?
Ha, to To abin da nake so ka fahimta.
Mummunan attack ma aka yi. Amma da ce mun ɓoye fa.
Shi yawwa.
Kaga sai dai a ga kawai mun yi abubuwa.
An yi abin an riga an wuce.
Yaya aka yi haka ya faru? To kaga maganar sirri yana da kyau.
To sirrin da ake buƙata nan, shi gwamnati da kansa akwai a cikin kashi 100, misali kashi 50 nan duk abubuwansa sirri. Kashi 50 din ma bai wuce 30 fa wanda mutane za su sani. Kashi 20 da ka sani nan, to shi daga dattawan gwamnatin su ne suna da masaniya, ba wai a cikin ma'aikata manya-manya ma wayansu ba su sani ba. To shi duniyan da kana ganin nan, in ka ce wai ba za ka sirranta abubuwan da kake yi ba, to kai kana cikin ruwa ne ma sani. Maganan ka kai labari ma bai ma taso ba. Ina gaya maka wani abu guda ɗaya, ka zauna ka yi lissafi nan da shekara 2 mai zuwa, kaga Burkina Faso, kaga Niger, kaga Ivory Coast nan, to in mun yi wasa mu da su za mu yi kankan.
Allah.
Allah. In dai mun yi wasa nan da shekara 2 mun yi wasa za mu yi kankan da su.
Ɗazu ɗazu fa nake magana da wani ɗan Benin Republic, yake ce mun ku 'yan Najeriya kuna jin daɗi. Za ku iya canja kuɗi ku tura ko ina ko ga dama, amma mu a nan ba haka ba ne. Sai maganar registration na GCV da muke so mu yi fiya da kuma maganar monthly, ya ce mu fa sai mun, ya ce shi sai ya ma tura Bakin boda sannan yake samu.
Fine. To.
Na ce to mu a nan Najeriya, ya ce kuna jin daɗi. Amma gashi yanzu kana gaya mun cewa ba mu yi hankali ba, za mu yi kanka kalle su.
Ai mana. To mu misali, abin da zan gaya ma guda ɗaya. Me yasa kuɗinmu, value kuɗinmu yana koma baya?
Ya kamata.
Me yasa su suna ba ma kuɗinsu ƙarfin value ɗin? To, mu ba mu damu da kimiyya da fasaha ba, mu da ba mu damu da talakawa mu yi considering nasu su zama wani abu, ba mu damu da su ba. Abin da muke a Najeriya kenan. Inda yanzu mutanen da sun san kimiyya da fasaha a Najeriya nan, wallahi a cikin kwana ɗaya sai mutum ya cire maka mutum 500,000. To, bayan haka, kowane state da gwamnati ya fara nema mutum biyar biyar kawai kowane state wanda ya iya technology na kimiyya da fasaha, mutum biyar biyar za a cire su, kamar misali ko Rasha ko China ko North Korea ko Iran da kansa din, a je a yi musu training saboda kariyan kasanku.
Yanda na tabbata Ba ma biyar biyar ba, in ta ce dubu dubu za a samu a Najeriya, saboda Allah ya da mutane matasa masu ƙwaƙwalwa a
Wayansu abubuwa. Ka gani? Mu Najeriya wani lokaci su ne abun suke yi, amma wallahi mu talakawa mun fi yin takaici akan abun. To, gwamnatinmu so da yawa wayansu abubuwan mu nan yana sakaci fiye da ake tsammani. Gaskiya in dai ni za su ji shawara nawa, development na wannan abun, gaskiya ina roƙon gwamnatin ƙasan ya inganta shi wayannan abubuwa, in fannin soja ne ma, in fannin police ne ma, irin su abubuwa na shiga da fice na ƙasan dai, ko migration ko custom dai, iri wayannan abubuwa duk muna abubuwa namu na da ne, har yanzu muna amfani da na web 2 ne, ko web 3 ɗin ma har yanzu ba mu shiga ba mu Najeriya.
Duka. A
To wayansu ƙasashe cikin web 3 ɗin ma sun jima.
Tunda zaka duba a Najeriya yanzu ana zuwa a rubuta jarabawa da biro da paper.
Ka gani?
A Najeriya har yanzu ana wannan abu.
To. To shine abin da nake so, in dai gwamnati zai ji shawaran, wallahi akan wayannan abubuwa ya dage dantse ya ba ma mara kunya. Yanzu wasa ne muke yi yanzu a Najeriya mu, tsakani da Allah, abubuwan da muke yi din ba mu san ma inda muka sa gaba ba, gwamnatinmu na Najeriya. To ba ƙaramin cikin matsala muke ba. Yanzu misali, ai abubuwan da yake faruwa nan ba wai ya fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ba fa. Gwamnati yana da ƙarfin da abin da fiye da shi zai yi.
Sosai.
Amma shugabanninmu sun zama suna ciki tsundum a cikin abubuwan.
Abin da suka Kamar yadda talakawa suke ce sun fi so su tara kuɗi, kuɗin da ba za su san ma me za su yi da shi.
To.
Shi ne fa kalman ko? Ka tara abin da ka san ba za ma ba za ka iya cin sa ba.
Ba za ka iya cin sa To, shine matsalolinmu kuma 'yan siyasanmu, problem da muke samu tsakani da Allah.
Allah shi
Amma muddin in dai muna da niyan gyaran Najeriya, wallahi abin da zai gyara a cikin wata 3, wani ƙasa shekara 20 ma ba za su yi sa ba. To muna da arzikin, muna da dukiyan a ƙasanmu a arewa nan. Wallahi wani abu na gaya maka sai ka ce karya ne. Arzikin da a shimfiɗen kawai. Kaga duk Sambizan da Sambisa, Sambizan da ana cewa, ni dan Maiduguri ne cikakke. Kuma Hausa na, ku dan yi haƙuri jama'a.
Kowa ya ji Hausa.
Yawwa, Hausa na ba sosai ba ne. Saboda haka arziki a Maiduguri kawai wallahi zai iya riƙe Najeriya. In game da abinci kuma, wallahi talabijin da talabijin kawai guda ɗayan nan, all Africa zai iya riƙe. Misali, in an yi magana za a ce tafkin Chadi. Kana ji tafkin Chadi da kana jin nan, in batun kifi ne muna da shi. Kifin da kala-kala kifi, wani kifin ma wani gun ba mu da shi.
Ni Na gani nace a Najeriya nake ce ƙwarai a ƙasar Maiduguri.
To.
Wani irin kifi ne fa wani kawai.
To, muna da abubuwa iri wayannan kala-kala muna da shi. Balle ma'adinin ƙasan. Irin su lithium, su abin nan diamond, su abubuwa da kana ganin nan wajajen yankin Maiduguri, Damaturu nan duk akwai. Karafuna duk a shimfiɗe ne su Damaturun nan.
To, saboda haka in matasanmu sun tashi sun jajirce akan wayannan abubuwa, su cire hassada, su ajiye shi a gefe. Duk wanda yana da niyan ci gaban ƙasan zai inda zai kawo, to mu goya mishi baya.
Alhamdulillah.
Mu goya mishi baya, mu rufe mishi baya, mu sa shi gaba.
To, alhamdulillah. Masu kallon mu, kun ji da muka zanta da ainihin bakon namu Bukar Muhammad, ko kuma Muhammadu Bukar ko?
Muhammad Bukar.
Muhammad, mazaunin Abuja, ɗan Maiduguri, wanda ya kawo mana ziyara, kuma pioneer ne. Kuma yana daidai gwargwado yana tafiya da ainihin blockchain activities, dan Web3 ne. Duk da ya ce already yanzu an fara hararan Web4 ma, haka za mu ci tafiya insha Allah. Kuma ya ba da shawara fa, musamman ma kan abin da ya shafi shugabannin ƙasar nan. Muna da yara matasa masu ilimin gaske, to ko a taimaka musu domin su je su ƙara ilimi kuma su zo su taimaki wannan ƙasa tamu. To muna fata Allah shi taimake mu, da fata Allah zai kai ka Abuja lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske.
Amin ya rabbi. Na gode sosai.
A kasance tare da mu a cikin shiri na gaba in Allah ya so ya yarda, domin kawo muku wani sabon shirin. Assalamu alaikum.
Alaikum.